Da rayuwa ta aikata abin da take so a rayuwarta. To, amma wannan abin da aka yi gaskiya zai kawo koma baya ga tattalin arzikin ƙasar nan. Saboda kowa ya san irin yadda ake ta ƙoƙari a zama kamar wani revolution in agriculture, inda jihar Kebbi tana kan gaba wajen transforming ɗin economy na ƙasar nan through agriculture. Wannan ɓarnar da aka yi, gaskiya duk yadda aka bayyana ta, ina ji za a raga wani abu. Don ɓarnar ta kai ga inda ko da ka ce ka auna, ƙila zai wuya ka samu ma'aunin da za ka auna ya yi daidai da wannan ɓarnar da aka yi.
To, kamar ana cewa su Fulani sun ce suna ganin sun yi ɓarnan ne saboda wai hurumin su ne aka shiga aka yi noma.
To, ko huruminsu ne ma dai, ko ba huruminsu ba ne, an dai noma kuma an ga abin da aka noma. Saboda haka, waɗannan abubuwan duka suna nan a gaban hukuma. Hukuma ita ce za ta tantance ta ga menene a ciki. Akwai matsaloli da dama waɗanda suke dangane da wannan wuri, amma dai bai kamata a ce ya shafi tattalin arzikin ƙasa ba.
To, mun gode ranka. Da yake za mu je, muna son mu sa shi har network.
Aya, a network ko?
Eh, so ko za mu turanci ko da na farkon ne. So we've seen what herdsmen has done in peoples from around your community. Of what implication is this to peaceful coexistence in the district?
Actually, what we have seen is an act which is unfortunate, because it is economic sabotage as the country is going under revolution of revamping economy of the country through agriculture. Kebbi State is on the forefront. In fact, it is number one state in producing rice. And coming in to destroy this gigantic